تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci na al-Imam al-Bukhari da ke nan Rijiyar Zaki a wannan yammaci na Laraba, daren Alhamis, a yau 20 ga watan Rabi'ul Awwal, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa sallama 1440, wanda kuma yake daidai da 28 ga watan 11 shekarar miladiya ta 2018. A wani majalisi wanda muke karatu a cikin littafin nan mai suna Alwabil Sayyib wa Rafi'ul Kalim Tayyib, wallafar mashhurin malamin nan al-Imam al-Alim al-Allama Shamsuddin Muhammad ibn Abi Bakr ibn Qayyim al-Jawziyyah rahimahullahu ta'ala. Wannan shine darasinmu na nawa?
102.
Na 102 a cikin wannan littafi. Ba mu gushe ba muna sharhin hadisin Ammar ibn Yasir, wanda Imam Nasa'i ya ruwaito shi, haka nan da Imam Tabarani a cikin Kitabud Du'a, da Ibn Khuzaima da Ibn Hibban, wanda hadisi ne tabbatacce. Hadisin Ammar ibn Yasir radiyallahu ta'ala anhuma yana cewa ya ji Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana addu'a da waɗannan addu'o'i, yana cewa: Allahumma bi'ilmika al-ghaiba wa qudratika 'ala al-khalqi ahyini idha 'alimta al-hayata khayran li wa tawaffani idha 'alimta al-wafata khayran li. Yana cewa ya Ubangiji, ina roƙonka, ina tawassuli da iliminka na gaibi, wa qudratika 'ala al-khalqi, da ikonka a bisa halitta, ahyini idza alimta alhayata khairan li, karaya ni idan kasancewa rayuwar nan ita tafi min alkhairi, wa tawaffani idza alimta alwafata khairan li, ka kuma karɓi raina idan ka san wato rasuwa ita ce tafi min alkhairi. Yace inni as'aluka khashyataka fil ghaibi wash shahada, ina roƙonka jin tsoronka a ɓoye ko a sarari. Wa as'aluka kalimatal haqqi fil ghadabi war rida, ina kuma roƙonka faɗar kalmar gaskiya a halin fushi ko a halin yarda. Wa as'aluka al-qasda fil faqri wal ghina, ina roƙonka tsakaitawa a halin talauci ko halin wadata. Wa as'aluka na'iman la yanfud, ina kuma roƙonka ni'imar da ba ta ƙarewa. Wa as'aluka qurrata aynin la tanqati, ina kuma roƙonka farin cikin da baya yankewa. Wa as'aluka ar-ridha ba'da al-qada, ina roƙonka yarda bayan hukunci. Wa as'aluka barda al-'aish ba'da al-maut, ina kuma roƙonka sanyin rayuwa bayan mutuwa. Wa as'aluka ladhata an-nazari ila wajhik, ina roƙonka jin daɗin duba zuwa ga fuskarka. Wa shauqa ila liqa'ik, da ainihin begen haɗuwa da kai, fi ghairi darra'a mudirra, ba tare da wata cuta mai cutarwa ba, wala fitnatun mudilla, ko wata fitina mai batarwa. Allahumma zayyina bi zinatil iman, ya Allah ka ƙawata mu da kawar imani, waja'alna hudatan muhtadina, ka sanya mu masu shiryarwa kuma shiryayyu. Wannan ita ce addu'ar da Ammar ibn Yasir radiyallahu ta'ala anhuma ya ji Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a sallarsa yana roƙon Allah subhanahu wata'ala ya yi masa waɗannan buƙatu. Mun yi sharhin mafi yawancin wannan hadisi, inda muka tsaya akan gabar da yake cewa as'aluka rida ba'da al-qada, ina roƙonka yarda bayan hukunci. Bayan hukunci, hukunci shine abin da Allah subhanahu wata'ala yake hukuntawa bayinsa na ƙaddararsa, mai daɗi da marar daɗi. Musamman kuma a nan ana nufin ƙaddara marar daɗi, abin da zai samu bawa wanda ba shi ransa yake so ba. To ar-rida ba'da al-qada shine mutum ya ji Ya yarda da wannan hukunci, baya jin haushin ƙaddarar Ubangiji, baya jin haushin me yasa Allah subhanahu wata'ala yayi masa abin da yayi masa. To wannan shine ake kira ar-rida ba'd al-qada. Wannan ar-rida, ka ji ka yarda, baka jin haushin wannan kaddara da ta same ka, babban mukami ne, babban matsayi ne daga cikin wato matsayi ko matakan imani. To maqamun ne azim min maqamatil iman, cikin matakan imani wannan babba ne sosai. Duk wanda ya kai wannan mataki na ar-rida bi qada'illah, to wannan shine zai samu har ila yau sakamako na irin abin da yayi, wato shi ma ya samu ridar Rabb azza wa jal, Allah shi ma yarda da shi. Allah ce radiyallahu anhum wa radu anhu, radiyallahu anhum wa radu an, sun yarda da Allah, Allah yarda da su, su ma sun yarda da Allah. Wani daga cikin magabata yana cewa man wahiba lahu alqada, man wahiba lahu ar-ridha faqad balaga afdal ad-darajat, man wahiba lahu ar-ridha faqad balaga afdal ad-darajat. Wanda duk za a sanya masa, wato a bashi kyautar wannan jin yarda da abin da Allah ya hukunta, to wannan babu shakka ya kai mataki wanda yake mafi ƙololuwa, ya taka mataki wanda yake mafi ƙololuwa. Malamai sun yi ijma'i akan cewa ar-rida bi qada'illah amrun mustahab, abu ne da ake son shi, domin Allah subhanahu wata'ala ya yabi masu shi, ya yabe shi, ya yabi masu shi, ya ainihin ya nuna ƙaunarsa ga abin da suke yi na yarda da abin da Ubangiji subhanahu wata'ala ya hukunta musu. Malamai sun yi saɓani akan wajabcinsa, shin wannan mataki wajibi ne kowa ya kai gare shi, wato matakin arrida bi qada'illah, ko a'a? Wasu suka tafi akan wajabcinsa, amma magana mafi inganci shine mustahabbi ne, ba wajibi bane. Abin da yake wajibi shine as-sabr, as-sabru ala qada'illah, mutum yayi haƙuri yayin da wani abu ya same shi, wannan wajibi ne. Amma ar-rida, wato ya ji wato da abin da rashin sa ya ji duk ɗaya, wani mustahabbi ne. Har ma wasu sun kai ga cewa wani abu ne wanda yake hiba ce daga Allah subhanahu wata'ala, wato mutum baya iya kai kansa wannan matakin, sai dai kawai Allah ya kai shi. Wasu kuma suka ce a kasbi ne, mutum na iya kaiwa idan ya yi ƙoƙari ya tarsasa wa zuciyarsa abinda ba shi take so ba, saboda kai saba mata yarda da abinda duk halin da ta tsinci kanta a cikinsa, shi zai iya kaiwa ga wannan mataki. To wannan mataki, mutum yayin da ya kama hanyar neman yardar Allah, to Ubangiji zai kai shi ga wannan mataki. Saboda ka bidayatuhu takunu bi ta'a, sannan daga baya Ubangiji kuma ya masa rigam da katar, ya masa tagomashin samun wannan mataki. Kila kaiwa ga matakin ba lalle ne mutum ya kai kansa ba, amma yana iya bin hanya da Allah subhanahu wataala ne zai kai shi. Menene hanyar da zaka bi Allah ya kai ka ga wannan mataki? Shine ƙoƙarin yin abin da Allah ya yarda da shi, ƙoƙarin neman yardar Allah, neman yardar Allah cikin ayyukanka da maganganunka. Yayin da kake neman yardar Allah subhanahu wataala, kake ƙoƙarin ka aikata abin da Allah ya ce ya yarda da shi, to wannan sai kuma Ubangiji sai maka tagomashin ya kai ka wannan mataki na ar-ridha bi qada'illah. An tambayi Yahya ibn Mu'adh, ɗaya daga cikin magabata, cewa mata yablughu al-abdu ila maqamir rida, yaushe ne bawa zai kai wannan mataki na jin yarda da abin da Ubangiji ya hukunta masa? Sai ya ce idza aqama nafsahu ala arba'ati usulin fi ma yu'amilu bihi rabbah, idan ya tsayar da kansa akan wasu ginshiƙai guda huɗu cikin mu'amalar da yake yi da ubangijinsa. Yace in a'taitani, wa bawa yace in a'taitani qabiltu, wa in mana'tani raditu, wa in taraktani abadtu, wa in da'awtani ajabtu. To idan bawa ya kai, wato ya dora mu'amalarsa da ubangijinsa akan wannan harsashi guda huɗu, to ya kai matakin arrida bi qada'illah, ya kai matakin arrida. Ce ya Allah, in ka bani in karɓa, Idan kuma ka hana ni in yarda, idan kuma ka bar ni in bauta maka, idan kuma ka kira ni in ansa maka. To yayin da zai tafi akan waɗannan abubuwa huɗu, to Yahya ibn Mu'adh yana cewa zai kai ga samun wannan arrida bi qada'illah. Ba wai sharaɗin arrida bi qada'illah shine idan abin da ya same ka mara daɗi kada ka ji daɗin abin ba, ko kada ka ji zafin abin, ko kada ranka ya sosu. Ba wannan ake nufi ba, domin wannan ɗabi'a ce ba zai yiwu ba a ji maka ciwo a ce kada ka ji zafi, shine ka samu rida bi qada'illah. Wannan abu ne an tilasta an saka abin da ba zai yiwu ba. Ko mutum a yi masa wani wanda yake na kusa da shi ya mutu ya rasu a ce ba zai ji ciwo ba, wannan abu ne wanda yake ya saba ɗabi'a da Allah ya halicci mutum da ita. Ba wannan ne ake nufi da rida bi qada'illah ba. Abinda ake nufi rida bi qada'illah shine Allah ya tasaqqata ala alqadar, kada mutum ya riƙa jin haushin ita kaddara da ta same shi, yana riƙa cewa ni me yasa haka take faruwa da ni, ban san mene wa Allah ba. Irin waɗannan maganganu su suke nuna rashin rida bi qada'illah, riƙa jin shi me yasa sai shi, abubuwa masu kama da wannan wanda zai jefa shi cikin saban Allah. Amma ya ji ciwo, ya ji raɗaɗi, ya ji zafi, wannan wani abu ne wanda ba zai saba wa rida bi qada'illahi ba. Kamar yadda mara lafiya akan ba shi magani mara daɗi wanda baya so ya karɓa ya yarda ya sha, kaga an samu karahatun nafs tare da rida. Ya yarda, watakila ma shi zai ce a bashi, in ma aka ɗan bakara ba a bashi ba ya yi ta faɗa ya ba a kawo masa maganinsa ba, ko da ko maganin baya da daɗi ransa baya so, amma ya yarda da shi. To kaga haka rida bi qada'illah yake, ko da baya da ko da abin bai maka daɗi ba ka yarda, ka ji cewa wannan shine zaɓin Allah, abinda kuma Allah ya zaɓa maka yafi abinda kai ka zaɓa wa kanka. Mutum ya ji wannan shine ar-rida bi qada'illah. Kamar mai azumi wanda zai yi azumi a cikin tsananin zafi, saboda ga kishi ga yunwa, amma kuma yana jin gashi yana jin kishin yana jin yunwa, ba wai ba zai ji ba, amma kuma yana jin daɗin abinda yake ciki na bautar Allah ta hanyar azumi. To kaga akwai rida, akwai alam ɗin da zaka ji, akwai alam ɗin da zai ji, zafin da zai ji na yunwa ko zafi na kishi, amma kuma wannan ba ta sa ya ta cire masa yarda da yanayin da yake ciki ba. To wannan shine ake nufi da arrida bi qada'illah. Amma karahatun nafs wannan wani abu ne wanda yake a ɗabi'a ce ta ɗan adam da Allah ya halicce shi da ita. A nan za mu ga yana cewa wa as'aluka arrida ba'd al-qada, ina roƙonka arrida, yarda bayan hukunci. An tambayi Abu Usman al-Hiri akan me ake nufi da arrida ba'd al-qada, sai yake cewa arrida li'anna arrida ba'da qabla al-qada hadha azmun, ka yarda kafin ayi hukuncin, wannan azama ce, ba ita ce yarda ba, ka dai ƙuduri aniyar zaka yarda. Misali mutum ya ce to ni dai duk abin da Allah ya bani dai ni na abin nan, abin ba a zo kansa ba, amma ka ji cewa in abin da duk Allah ya baka ka yarda da shi. Wannan ba shine ar-rida ba'da ba shine ar-rida ba. Ar-rida yakunu ba'da al-qada, bayan abin ya faru ka ji ka gamsu, shine rida, amma ba kafin abin ya faru ba. Zaka ga mutum farko yana cewa ni da abin da Allah ya zaba min, na zaɓin Allah ya fi nawa, amma abin ya same shi kuma sai ga yana ta jin haushi. Kai ka ce Allah zaɓa maka kuma ya zaɓa maka. Wani ya zo ya tambayi wani cewa ya masa addu'a za a yi masa transfer, ce to a yi masa addu'a Allah ya zaɓa masa abin da ya fi. Ya ce to wanda kake so. Ya ce a abin da Allah ya zaɓa ina so. Ya ce a'a kai dai a roƙa maka wanda kake so. Ya ce a'a shi fa ba abin da Allah zai zaɓa masa ya ji baya so. Sai aka kai shi can wani ƙauye mai nisa, sai ya dawo yana mai addu'a a raba shi da ƙauye. Ce kai ka ce kai na ce da kai ka ce wanda kake so, ka ce a'a, kuma yanzu Allah ya zaɓa maka kuma ka ce baka so.
To wannan azma ce takan iya ta warware. Al'azaimu qad tanfasikh. Kana ka iya cin azama da niyya, ka ci kudurin burin zaka iya kaza, amma in aka zo gurin kuma sai ka kasa. Allah subhanahu wataala yana faɗa game da sahabban Annabi: wa laqad kuntum tamannawna al-maut min qabli an talqawhu faqad ra'aytumuhu wa antum tanzurun. Kafin mutuwar ta zo ji suke yi su ko yanzu a mutu din ma, amma da abin ya zo sai kuma duk hankalinsu ya tashi. Kaga wannan shine al'azima, ba ita ce abin dubawa ba. Samnun al-Muhib yana cewa Allah shi jin yadda ya kai ga tsananin san Allah subhanahu wata'ala, yana cewa: walaysa li fi siwaka hazzun fa kaifa ma shi'ta fabtalini. Ce shi ba ni da wani buƙata a gurin wani ba kai ba, don haka duk irin yadda ka so jarraba ta, ka jarrabe ni. Wato yana ga cewa san shi ga Allah ya kai matuƙar da shi ba zai damu da ko menene zai same shi ba, matuƙar dai Allah ya so shi, yana san Allah, Allah yana san shi. Sai Allah subhanahu wataala ya jarrabe shi da riƙe masa fitsari. Saboda haka sai ya kasa fitsari kwana ɗaya biyu, yana ga kamar abu da wasa wasa wasa, sai ya zama gaske. Saboda haka kamar yayi hauka, ya riƙa bin makarantun yara masu karatun Qur'ani yana cewa da Allah su yi masa addu'a, ya zama maƙaryaci, ya zama maƙaryaci, tun da yayi wa Allah ƙarya cewa duk yadda aka jarabe shi zai iya duba. Ya ce: ud'u li'ammikumul kadhab, ku yi wa baban nan naku maƙaryaci addu'a. To shi yasa ba a so ka riƙa cewa za ka iya kaza, ka bari in kayi ko in abin ya zo aka ka jure, to shikenan. Amma al'azaim qad tanfasikh. Shi yasa Annabi ya ce: la tamannu liqa al'adu fa idza laqitumuhum fasbutu. Kada ku riƙa fatan haɗuwa da makiya, ce Allah kawo yaki, Allah ka, a'a, in abin ya zo to ku jajirce, ku dage, amma ka ku riƙa burin Allah ya kawo muku shi. To shi yasa a nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: wa as'aluka al-rida ba'da al-qada. Bayan Allah ya hukunci, yana roƙon Ubangiji subhanahu wata'ala ya bashi yarda da wannan hukunci na Ubangiji. Haka cikin bayan Allah akwai waɗanda Ubangiji subhanahu wata'ala ya ajiye su a wannan matsayi, wanda ba matsayi ne da ba kowa yake cin masa ba, sai ‘yan ɗaiɗaiku daga cikin bayan Allah. Shi wani Abu Usman al-Hiri, ɗaya daga cikin magabata masu ibada, yana cewa: munzu 40 sana ma aqamani Allah fi halin fakarihtuhu wa ma naqalani lahu min halin fasakhituhu. Tun daga shekara 40 baya da suka wuce, babu wani matsayi, wani yanayi da Allah zai aje ni in ji bana so, babu wani yanayi da Allah zai canza mu zuwa wani yanayi in ji na ji haushi. Shekara 40 duk yanayin da ya samu kansa ji yake yi ba shi da wani abin nan. So akwai abubuwa guda huɗu, dukkan su ana kiransu arrida. Akwai arrida billah, akwai arrida anillah, akwai arrida bi qada'illah. Arrida billah, yarda da Allah, raditu billahi rabban wa bil islam dinan wa bi Muhammadin nabiyyan. Arrida billah shine yarda da Allah subhanahu wata'ala da rububiyarsa da uluhiyarsa da asma'i was sifat. Ka yarda da Ubangiji subhanahu wata'ala a matsayin shine Allah, shine mahalicci, shine mai baka, shine mai hana ka, shine wannan. Wajibi ne ga kowa ya samu wannan rida din, cewa Ubangiji shine mai masa komai, ya yarda da wannan. Wannan shine ar-rida billah. Ar-rida anillah shine ar-rida an thawabillah, ar-rida anil jazaa, ar-rida anil jazaa'i was thawab. Abinda Ubangiji ya baka na sakamako ka ji ka yarda da shi, shine ar-rida anillah. Wato abin da Allah zai yi maka ka ji ka gamsu da wannan, shine ar-rida anillah. Ar-rida bi qada'illah shine ka yarda da abin da Allah ya hukunta maka. Abinda Allah ya riga ya hukunta maka, musamman ma abin da yake ba mai daɗi ba, ba wanda ranka yake so ba, ka yarda da wannan, to shine ake kira ar-rida bi qada'illah. Ar-rida billah wannan wajibi ne a samu bawa da shi. Ar-rida anillah shine yarda da sakamakon Ubangiji da abin da zai baka, wannan ma shi ma wajibi ne bawa ya zama yana da shi. Amma ar-rida bi qada'illah wannan mustahabbi ne, mutum ya samu wannan mataki na ar-rida bi qada'illah. Abinda Allah subhanahu wataala yakan zaba wa bawansa Iri biyu ne. Akwai abin nan makhtar Allah li 'abdihi dinan wa shar'an, abinda Allah zai zaɓa wa bawansa na addini na shari'a, to wannan dan adam bai da zaɓi. Bawa anan ba shi da zaɓin kansa. Duk abinda Allah ya ce wannan shine addini, da shi zaka bauta min, da shi zaka nemi kusanci na, da shi zaka nemi yardata, to baka da naka zaɓi. Ma kana li mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahum al-khiyaratu min amrihim. Baya yiwuwa ga mumini namiji ko mace idan Allah ya zartar da wani al'amari da zan suna da nasu zaɓin a karan kansu. To akwai kuma makhtarahu Allah subhanahu wa ta'ala li'abdihi qadaran wa kaunan, abinda Allah zai zaɓa wa bawansa na ƙaddara, kamar musibu ko wani aibi, wani abu mara daɗi da zai samu mutum. To wannan babu laifi mutum ya guje masa, ya guje wa wani abu na ƙaddara da ya san mata musiba ce, ya nemi abin da zai fake da ita. Allah ya kaddara maka wato ka ji yunwa, ka guje ma yunwa ta hanyar neman abinci. Ya kaddara maka babu, ka nema, ka guje ma wannan ba. Ya kaddara maka rashin lafiya, ka nemi magani don ka kawar da wannan rashin lafiyar. Wannan baya cutar da bawa, baya cutar da imanin bawa, domin wannan abin nan alfiraru ne min qadarillahi ila qadarillah. Kana gudu, kana gujewa kaddara ce zuwa wata kaddarar, don ba za ka fita daga cikin kaddarar Ubangiji ba. Ce farartu min qadarillahi ko fararna min qadarillahi ila qadarillah. Mutum ya guje wa kaddara zuwa wata kaddarar. Saboda mutumin da yake rashin lafiya ya ce a bashi magani, ba yana nufin zai guje wa kaddara ne ba, zai guje wa kaddara da wata kaddara, tunda in ya samu lafiya, wannan samun lafiyar ita ma kaddara ce ta Ubangiji. Saboda haka wannan alfiraru min qadarillah, wannan munaza'atul qadari ne bil qadar, wa munaza'atul rububiyya ba. Munaza'atul rububiyya shine Allah ya ce kaza, ka ce kai ba shi kake so ba. Shine munaza'a ta rububiyya, kana ja da Ubangiji Allah subhanahu wata'ala a matsayinsa na Ubangijinka. Amma ka ci wani abu na musiba ya taso, a yi ƙoƙarin neman masa magani, wannan shi ake kira alfiraru min qadarillahi ila qadarillah. Wannan shi babu komai ga bawa yayi wannan. Amma ƙaddarar da Allah baya santa, wato abinda Allah baya san shi, bai yarda da shi ba, kamar zunubai, to anan bawa ma'murun bi sakhatiha, wajibi ne bawa ya ji baya san abin shi ba. Kada ya ce ai kaddarar Allah ce, Allah ya kaddara mun haka zan rayu, kamar wanda ya tashi yana satar kayan jama'a, ce kai ko ba za ka ce to haka Allah ya kaddara, ya zan yi. Ya tashi macuci, an yi magana ce haka Allah ya kaddara. Wannan kaddarar Allah baya son abin, baya son wani almaqdur din. Da haka kai ma bawa anan wajibi ne ka ƙi abin, wajibi ne ka kyamaci abin. Da haka ba za ka sallama wa kaddara anan baka ce kai ka sallama wa kaddara. Shi yasa aka samu firka guda biyu suka ɓace, suka karkace akan wannan gaba. Wasu suka ga cewa dukkan abin da bawa zai yi na laifi to baya cikin kaddarar Allah, suka kore kaddarar Allah akan ayyukan bayi. Su ne firka ta kadariya, ta mu'tazila. Saboda haka suka ce ba hannun Allah a ciki, kai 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 ka kadai kai kai kayanka. Wanda kuma aqida ta gaskiya shine dukkan wani abin da zai kasance baya kasancewa sai ƙarƙashin mashi'ar Allah. Ba abin da yafi yake fita daga ƙarƙashin mashi'ar Allah. Ma sha'a kana wa ma lam yasha lam yakun. Abin da Allah bai so, bai ga damar kasancewa sa ba zai kasance ba. To kaga waɗannan sun ɓace tunda sun cire wani abu daga ƙarƙashin mashi'ar Ubangiji. Sai ƙungiya ta biyu kuma su kuma suka ɓace ta hanyar cewa duk abin da suka, halin da suka tsinci kansu kawai wannan shine halin da Allah yake son su kasance a cikinsa. Saboda haka suke saban Allah, suna ji suna gani, su ce haka Allah ya zaba musu kuma haka Allah yake son su su kasance. To kaga wannan su ba batattu ne. Wanda yake kan hanya ta Ubangiji subhanahu wataala shine wanda ainihin ya san cewa abin nan kaddara ne, amma Allah baya son sa, bai yarda da shi ba, don haka shi ma ya ƙi shi, ya ƙi wannan abin, ya guje masa. Wannan shine wanda yake kan hanya ta farki madaidaici. Akwai abubuwan da yarda da kaddara, amfanin da yarda da kaddara yake samarwa bawa.
A cikin zuciyarsa ko a rayuwarsa. Ibn al-Qayyim a cikin littafinsa Madarijus Salikin fi manazili iyyaka na'budu baina manazili iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ya faɗi waɗannan samara ɗin wajen guda 60. So kaga abu ne da dama da yawa. Kaɗan daga ciki da ya faɗa shine bawa ya fawwala al'amarinsa ne ga Allah. Wanda duk ya fawwala al'amarinsa ga wanda yake jin cewa mai tausaya masa ne, mai masa ihsani ne, mai masa daidai ne, mai kyautata masa ne, to bai kamata kuma ya ƙi yarda da abin da ya hukunta masa ba. Yayin da ka fawwala al'amarinka ga Allah, wa ufawwidu amri ila Allah, ka fawwala al'amarinka ga Allah, to bai kamata Ubangiji ya wani hukunci ba kuma ka ce baka yarda ba, domin baka fawwala masa al'amarinka ba sai dan ka yarda da cewa ya fi ka sanin kanka, kuma yana tausaya maka, kuma yana mai kyautata maka. Don haka duk abin da ya hukunta maka wajibi ne ka yadda. Na biyu, bawa lokacin da Ubangiji yake kaddara masa wani abu, ya san cewa Ubangiji la tabdila li kalimatillah, abinda Allah ya riga ya hukunta babu magana canji. Duk alkalimatullahi shar'iyya wal qadariyya, abinda Allah ya riga ya zartar babu canji, kuma duk abinda Allah ya riga ya hukunta to adalci ne, babu cutarwa, babu cuta a cikinsa. Wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adlan. Saboda kalmomin Ubangiji idan labarai ne to gaskiya ne, babu wani abin da Allah ke labartawa da ba gaskiya ba. Idan hukuncinsa ne to adalci ne, duk abin da ya hukunta amran wa nahiyan wa qada'an to adalci ne. Saboda haka ka yarda da wannan, to me zai hana ka ƙi yarda da ƙaddarar Allah, tunda har ka yarda cewa haka Ubangiji yake a gare ka. Sannan shi bawa mai so ne ga Ubangijinsa, yana son Ubangijinsa, bawa mumini yana son Ubangijinsa. Duk kuma mai soyayya ta gaskiya to zai amince da abin da masoyinsa ya masa mu'amala da shi. Idan masoyinsa ya masa mu'amala da wani abu, to zai yarda da wannan, zai amince, ba zai zama mai jin haushinsa ba. Sannan shi bawa jahili ne bil awaqib, jahilun bi awaqib al umur, bai san ƙarshen al'amura ba. Ya san watakila zai ga bidayarsa, amma ba zai ga ƙarshensa ba. Ƙarshen ya yake, maslaharsa ce ba maslaharsa ba ce, bai sani ba. Inda bawa ya san ƙarshen yadda abubuwa zai, to da kullum ba zai samu matsala ba, ba zai samu tasgaro ba a rayuwarsa. Kullum in ya san cewa abin nan ai ƙarshen shi kaza yake kasance, to ba zai yi ba, ko ƙarshen shi kaza zai kasance, ba zai yi ba. Walau kuntu a'lamu al-ghaiba lastakthartu min al-khairi wa ma massani as-su, wa ma massani as-su. Duk abin da na san zan cutu, to ba zan ma kusance shi ba. Saboda haka ba zan yi ba ma balle in cutu. To bawa bai san wannan ba, Ubangiji subhanahu wata'ala shi ya san wannan. To tunda Ubangiji shine sama da shi, shi ya fi sanin maslaharsa, shi ya fi sanin abin da zai amfane shi, to ya kamata duk abin da ya hukunta masa ya yarda da wannan. Sannan Ubangiji subhanahu wata'ala ya fi shi sanin maslahar kansa, domin ɗan adam wani lokaci yakan ga maslahar kansa, amma saboda san zuciya da zaluntar kansa ya kauce wannan maslahar. Maslaha ce gare shi, kuma watakila ya san ma maslaha ce, amma saboda innahu kana zaluman jahula, zaluman li nafsihi, mai zaluntar kansa ne ta hanyar ya aikata kafirci ko ya aikata saɓon Allah ko ya zalunci wani, wanda zaluntar wani zaluntar kansa ne. Ƙarshe kuma abin ya zama masa ba mai daɗi ba. To Ubangiji ya fi shi sanin kansa, shi yasa Allah subhanahu wataala ce kutiba alaikum alqital wa huwa kurhun lakum wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Allah subhanahu wataala ce an wajabta muku yaƙi, amma ba kwa so, tare da cewa za ku ƙi abu alhalin shine mai alkhairi gare ku, za ku so abu alhalin shine sharri gare su. Allah subhanahu wataala ce fa in karihtumuhunna fa asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fi khairan kathira. Tana yiwa ku ƙi abu, amma Allah ya sanya alheri mai yawa a cikin sa, ku kuma ba ku so ba.
Lokacin da Fatimatu bintu Qais ta zo ta nemi shawarar Annabi sallallahu alaihi wasallam akan maneman aurenta wanda suka fito zawarcinta bayan aurenta ya mutu, da Muawiya da Abul Jahm. Ta tambayi shawarar Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin su ya kamata ta aura. Annabi ya ce mata, amma Muawiyatu fa su'lukun la mala la. Muawiya gashi nan bai da sana'a, zaune yake ba shi da komai, saboda aurensa zaki iya shiga cikin matsala. Amma Abu Jahm fa darrabun lin-nisa ko fala yada'u al-'asa an atiqihi. Shi ko Abu Jahm mutum ne mai yawan dukan matansa, saboda nan ma kin ga ba ki ji daɗi ba. Sai ce da ita, in ki Usama, ki auri Usama, Usama dan Zaid dan Haritha, hibbun nabiyyi sallallahu alaihi wasallam wa ibn hibbin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Dan lele ne ga Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma dan dan lelansa. Annabi yana son sa so ba kaɗan ba. To sai dai shi asalin mahaifinsa bawa ne, Annabi ya yanta shi. Ita kuma ba Quraishiya ce. Saboda kaga ta fito daga gidan asali, gidan dangi, gidan annabta. Shi ko wannan dan asalin babansa bawa ne. Sannan ga ita kyakkyawa ce irin kyan da Qurayshawa suke da shi. Shi kuwa baki baki ne, ya dai fi mu fari. Kada ka kalli fatar jikinka an ce baki baki ka zata kamar ka a'a. Saboda haka a lokaci guda ta zo neman shawarar wasu mutane guda biyu. Ɗaya shi ma baƙuraishe ne, ubansa sarki shine Muawiya. Amma sarautar can ba irin shugabancin yanzu ba ne. Saboda haka kun ji ɗan sarki ne amma su ulukun ne, la mala lahu. Da bai da kuɗin da ubansa ya sata bare shi ya abin nan. Saboda haka yanzu an ce ta auri Usama. To amma tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ta yi, sai ta karɓa, ba dan ranta yana so ba. Sai daga baya take cewa na auri Usama sai na ga alheri mai yawa a ciki. Allah ya sanya alkhairi mai yawa a cikin auren. To shine fa asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fihi, fa in karihtum fa asa an takrahu shay'an fa yaj'al Allahu fihi khairan kathira. Allah ya sanya alheri mai yawa a ciki tare da cewa da farko baka so. To don haka abin da Allah ya riga ya hukunta maka ka karɓe shi da yarda, domin kana iya zaka iya ganin kamar ba alkhairi ba ne, da ƙarshe ka gan shi ya zama ma alkhairi. Sana mutum musulmi ne, musulmi kuma shine wanda ya miƙa wuyansa ga Allah subhanahu wataala. Mutumin da ya miƙa wuyansa ga Allah subhanahu wataala shine musulmi. To kaga wanda ya miƙa wuyansa ga Allah subhanahu wataala bai kamata kuma a ce Ubangiji ya yanke wani hukunci ba shi ya ji cewa bai masa ba. Sannan Ubangiji subhanahu wataala ba wanda ake tuhumarsa ba ne. Abin da yake wajibi ga bawa shine ya zama mai kyautata zato ga Allah subhanahu wataala, ya zama yana da husnul dhann billahi azza wa jal. Saboda haka tunda har Allah ya hukunta wannan, to kyautata zatansa cewa watakila akwai abin da Ubangiji subhanahu wataala ya nufe ni da shi na alkhairi ban sani ba. To kaga wannan zai sa shi ya yarda da abin da Ubangiji ya hukunta masa. Sannan kuma ya san cewa rabansa a cikin wannan kaddara shine abin da ya nuna na yardarsa ko rashin yardarsa. In ya yarda shi ma ya samu yarda ta Ubangiji. Faman radiya falahu rida wa man saqita fa alaihi sukht. Saboda in ya ki yarda ya yi fushi, Ubangiji shi ma ya fushi da shi. To kaga a nan zai ga cewa to menene ya fi masa? In ya yarda Ubangiji ya yarda da shi, in ya fushi Ubangiji ya fushi da shi. To kaga tunda wannan ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa su ne rabansa, ba zai zaɓi Allah ya fushi da shi ba, zai zaɓi Allah ya yarda da shi, sai ya yarda da ƙaddarar Ubangiji. Sannan kuma ya san cewa in ya yarda da ƙaddarar Ubangiji, ƙaddarar nan tana iya rikidewa, wannan abin da yake mara daɗi ya rikide ya koma mai daɗi. Ni'ima ce amma ta rikice ta koma ni'ima, wato musiba ce daga baya ta koma masa kuma ba ta koma masa ni'ima ce.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: ajaban li amri almu'min, inna amrahu kullahu lahu khair, in asabathu as-sarra shakara fa kana khairan lahu, wa in asabathu ad-dharra sabara fa kana khairan lahu, wa laysa dhalika illa lil mu'min. Kaga duka al'amuran guda biyu, annabi ya ce alkhairi ne gare shi. In abu mai kyau ne, mai daɗi ne, ya yi wa Allah subhanahu wata'ala godiya akan sai zama masa alkhairi. In mara daɗi ne, ya yi haƙuri, Ubangiji subhanahu wata'ala nan ma ya bashi lada na haƙuri, ya zama masa alkhairi. Sannan bawa ya san cewa yana cikin ubudiyya ta Ubangiji, shi a ƙarƙashin bautar Ubangiji yake, shi bawa ne. Bawa kuwa dole ne ya amince da abin da mai gidansa ya hukunta masa. Ta haka abin nan Ubangiji subhanahu wata'ala ya hukunta maka hukunci a matsayinka na bawa, to shine sai ka yadda. Da a ce bawa zai zama sai abin da shi ya zaɓa shi zai yi ko shi za a yi masa, to bai zama bawan ba kenan. Ya zama na duk abin da yake so shi za a yi masa, abin da baya so ba za a yi masa ba, to bai zama bawa ba. Saboda haka yayin da ka karɓi ƙaddarar Ubangiji, ka yarda kai bawansa ne. Saboda haka abin da ya ga dama zai yi maka, zai yi maka. Kai mai amincewa ne a matsayinka na bawansa. Kuma ya san cewa ba zai samu farin ciki da kwanciyar hankali ba sai idan ya yarda da abin da Ubangiji subhanahu wata'ala ya hukunta masa. Domin rashin amincewa zuciya abin da Allah ya hukunta zai sa mutum kullum ya zama cikin damuwa, kullum ya kasance cikin damuwa, cikin baƙin ciki, cikin ɓacin rai, saboda ita dai kaddara nan ba za ta fasa gudana a kansa ba, kuma wanda ya sa masa ɗin nan shine kaɗai zai iya ɗauke masa. To in ya zama na baya yarda da abin da Ubangiji yake hukunta masa, to zai zama kullum cikin tashin hankali da ɓacin rai. Saboda haka zuciyarsa ta zama kullum a yagalgale, kullum yana tunanin abubuwan da za su kai su komo. To kaga yarda da Ubangiji subhanahu, yarda da abin da Ubangiji subhanahu wataala ya hukunta, shi yake maganin wannan, shi yake sa nutsuwa a cikin zuciya, shi yake sa kwanciyar hankali. Yarda da abin da Ubangiji ya hukunta wa bawa yana sa zuciyar bawa ta zama zuciya lafiyayya, ya zama kalbuhu salim, ya zama na babu algushi a ciki, babu kullata a ciki, babu hasada a ciki. Yayin da ya zama baya yarda da irin hukuncin da Allah ya masa ko da abin da Allah ya yanka masa, to kullum zai ta tunanin ya zai yi shi ma ya kai ga abin da wani ya samu, shi nashi ya rena. Saboda haka wanda za ta iya sa shi ya shiga wasu hanyoyin da ba su kamata ba, ya shiga cuta, ya shiga ƙyashi, ya shiga wato abubuwa iri-iri. Saboda haka kaga shi yarda da abin da Ubangiji subhanahu wata'ala ya hukunta wa bawa zai kawar masa da irin wannan. Hakanan jin ciwo ko jin haushin abin da Ubangiji subhanahu wata'ala ya hukunta wa bawa zai buɗe masa ƙofar shakka game da al'amarin Allah. Zai shakka, ya riƙa shakka game da Allah, game da ƙaddararsa, game da hukuncinsa, wanda kuma wani halaka ce. Ya riƙa ga ce Allah an ce arrahimu ne, an ce arrahmanu ne, amma ni gashi ba rahama a cikin rayuwar tawa, ba ina arrahimu yake ana. Kaga in ba a yi sa'a ba sai ya kai ga fadawa cikin kafirci. Ar-rida bi qada'illah yuthmiru al-qana'a. Yayin da bawa zai yana yarda da irin hukuncin da Allah subhanahu wata'ala ya masa, wannan zai saman masa da qana'a, wato zai saman masa da wadatar zuci. Saboda haka duk yanayin da ya samu kansa a ciki, to zai gode wa Allah. Saboda haka za ka gan shi ba da yawa yake samu ba, amma kai ka ce ya fi kowa samu. Ba za a ga alamun ɓacin rai da tashin hankali a tare da shi ba. Sannan shaidan ya san cewa shaidan galibi galibi yana samun ƙofa ne yayin da ya ga mutum yana jin ciwon abin da Allah ya kaddara masa. To shaidan ya fi samun ƙofa ta hanya, ta irin wannan hanya, domin yayin da ya zan yana jin ciwo abin da Allah ya kaddara masa, zai shiga maganganu ko ya shiga wasu ayyuka da Allah subhanahu wataala ba su, wanda kuma wannan shine muradin shaidan, shine abin da shaidan yake yi.
Yake nema. Shi yasa lokacin da dan Annabi sallallahu alaihi wasallam Ibrahim ya rasu, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa innal ayna innal qalba la yahzan wal ayna la tadma wa la naqulu illa ma yurdi ar-rabb wa inna ala firaqika Ibrahim la mahzunun. Innal ayna tadma, innal qalba yahzan wal ayna tadma. Zuciya na cike da damuwa, ido yana fidda hawaye. Wala naqulu illa ma yurdi rabb, amma ba za mu yadda mu yi firicin da ba Allah bai yadda da shi ba. Duk firicin da za mu yi, za mu faɗi abin da Allah ya yadda da shi. Saboda me? Saboda a daidai wannan lokacin shi kuma shi ɗaya yake so ya yi nashi aiki. Yayin da ya ga zuciya ta cika da damuwa, to shi kuma lokacin zai riƙa lallaɓowa, yana jefa saƙe-saƙensa a cikin rai. To ko kai kaza, to me zai ba za ka gwada kaza ba, to kawai kai kaza mana, kai mana, in kai ba sai ka tuba ba, kaza shikenan. Idan mutuwa ce shi da shiga wasu maganganu. To amma Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya nuna cewa shedan baya da nasibi ana. Wala naqulu illa ma yurdi rabb, abinda zai yarda da Allah shi kawai zamu faɗa. Duk da gashi ciwo, zuciya na bakin ciki, ido na fidda hawaye. A ruwaito cewa Al-Fudail ibn Iyad wata rana ɗansa ya rasu, sai aka gan shi ana jana'iza yana dariya. Sai aka ce, ya aka yi ana jana'izar ɗanka kuma kana dariya? Ya ce, don kada in kauce wa yarda da ƙaddarar Ubangiji, kada in kauce wa yarda da ƙaddarar Ubangiji. To wasu sun soki wannan matsayi na Fudail, cewa wannan matsayi na Fudail ai ya saba, don Annabi kuka yayi, shi kuma ya zai yi dariya? Annabi ya yi kuka amma shi ya yi dariya. Shi ne wasu malamai suke cewa matakan huɗu ne. Shi Annabi sallallahu alaihi wa sallama zuciyarsa ta iya haɗa wato yarda da qada'illah da kuma rahmatas sabi, tausayawa shi wannan yaro da ya mutu, da kuma yarda da kaddarar Allah. Zuciyarsa ta iya haɗa waɗannan abubuwa guda biyu, ga rahama ga kuma rida a zuciyar lokaci guda. Zuciyar Fudail bata iya samun rahamar ba, sai yarda rida bi qada'illah ya lulluɓe ta. Saboda haka sai zama ɗaya ce za ta iya, shine ta nuna rida bi qada'illah, amma babu rahma ga sabi. To akwai kuma wanda shi kuma rahama ce ga sabi din za ta lulluɓe shi, kaga babu rida bi qada'illah din, sai ya zama tausayin yaron shi ya abin nan ɗinsa. Wannan shine kaso na uku. Kaso na huɗu wanda shine wanda la rahma wala rida. Ce wannan shine mafi yawancin mutane, kamar Ibn Taymiyyah yake cewa mafi yawancin waɗanda za ka ga suna kuka an musu mutuwa, ba mamacin suke tausayawa ba, a bukatunsu da suka rasa tattare da mataci suke kowa kuka. Saboda haka in bai gida ne, to yanzu gashi sun shiga uku, shine yake mana kaza, shi yake mana kaza, kaga su kansu suke tausayi. To kaga wannan daban, kaga ba rida bi qada'illah kuma babu tausayi ga mamaci. To Annabi sallallahu alaihi wasallam kukansa ba na tausayawa kansa ba ne, na tausayawa yaron ne. Sannan kuma ga rida bi qada'illah, wala naqulu illa ma yurdi rabb. To shi Iyad zuciyar shi ta iya ɗaukar rida, amma ba ta iya ɗaukar rahma ala sabi ba ko ala ibn. Rashin yarda bi qada'illah shi yake haifar da bid'o'i, ya haifar da bid'o'i da yawa. Domin rashin yarda bi qada'illah shi ya haifar da bid'ar rawafid, shi ya haifar da bid'ar nawasib, shi ya haifar da bid'ar khawarij. Bid'ar khawarij waɗanda suka ɗau makami suka shiga kashe musulmi ba ji ba gani, suka kafarta kowa. Saboda me? Saboda an samu hukunci tsakanin Sayyidina Ali da Sayyidina Muawiya akan cewa a tsaya a hukunta Alqur'ani, suka ga su ba su yarda da wannan abin da aka kai gare shi ba. Wannan ta haifar da bid'ar su. Rawafid su ma abin da ya haifar da bid'ar su kenan, domin sun gallan cewa an zalunci Husaini, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, shikenan sai suka shiga zagin sahabbai har ta kai su ga kafarta manya-manyan sahabbai. Rashin yarda bi qada'illah.
Haka nan nawasib waɗanda suke jin haushin su kuma ahlul baiti saboda suna goyon bayan mutanen Sham, su ma kaga rashin yarda bi qada'illah. Saboda haka ar-rida bi qada'illah shi yana magance faruwar irin waɗannan a cikin al'umma. Haka nan rashin yarda bi qada'illah shi ya haifar da farkon abin da aka saba wa Allah da shi. Iblis bai da hukuncin da Allah ya zartar ba. Allah ya zartar da hukuncin fifita Annabi Adam a kansa, ya ce a yi masa sujjada, ya bashi ilimin da bai bashi ba. Wannan ta sa yake ganin yaya zai yi ma wani wanda ya fi shi, ya za a yi masa irin wannan hukunci, shi ba a masa adalci ba. Kaga rashin yarda bi qada'illah shi yasa Iblis ya zama abin da ya zama. Lokacin da Annabi Adam aka shigar da shi aljanna, aka ce da su wala taqrabu hadhihi ash-shajara, kakku kusanci wannan bishiya. Da sun yi tsaya kan wannan hukunci da Ubangiji ya yi musu, da abin da ya faru bai faru ba. Sai dan ya shigo musu ne ta fuskar adamun rida bi qada'illah. Saboda ka rida bi qada'illah yana jawo mutum ya fada cikin abin da yake saban Allah ne subhanahu wata'ala. Sannan sai Annabi sallallahu alaihi wa sallama cewa as'aluka bardal aishi ba'da al-maut, ina roƙonka bardal aishi, wato sanyin rayuwa bayan mutuwa. Bardal aishi ba'da al-maut, sanyin rayuwa bayan mutuwa. Wannan yana nuna cewa daɗin rayuwa da sanyinta baya kasancewa sai bayan mutuwa. Amma rayuwa a nan duniya ciki take da wahalhalu. Laqad khalaqnal insana fi kabad, ce mun halicci mutum cikin wahala. Sauraka tun zuwansa duniya cikin wahala ya zo, kuma ba zai samu hutu ba in wanda zai huta ne sai bayan ya koma ga Allah. Duk rayuwar da zai yi a nan ciki take da munaghisat, abubuwan da za su kawo masa cikas a cikin jin daɗinsa. Idan ya kasance babu wani abin da zai ɗan adam yake tunani a rayuwarsa ta duniya banda mutuwa, da ta ishi ta zama cikas a rayuwa ita kadai. To ballantana banda ita akwai abubuwa da suke aware da suke bujurowa mutum. Yau ya yi farin ciki, gobe ya yi baƙin ciki, yau ya ji daɗi, gobe ya ji ba daɗi, yau ya zama da lafiya, gobe ya zama ba lafiya. To waɗannan duk munagisat ne da suke samun rayuwa. Ba yadda za a yi mutum ya samu tsantsan rayuwa mai daɗi sai ya koma ga Allah. Shi yasa za mu ga Annabi sallallahu alaihi wasallama bayan a lokacin ana haƙa gwalalo, lokacin yaƙin Ahzab, yaƙin abin nan, yaƙin gwalalo, a lokacin da suke wannan rami an gaji an jigata, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai yake yin rajishi da sahabbai: Allahumma la aisha illa aishul akhirah faghfir Allahumma lil ansari wal muhajir. Allahumma la aisha illa aishul akhirah, babu wata rayuwa sai ta lahira. Saboda me? Saboda ga yanzu a nan rayuwar duniya ga irin wahalar da ake ciki, ana ji ana gani, ana zaune lafiya, ga wasu sun taso kwanso kwarkwata su ebo miyagun makami, sun haɗa gangami, sun haɗa ƙawance domin su menene. To sai yanzu kuma na yi nisa kuma a da ni tanqati. Ai ba yanzu da farkon da na fara sai a ce an tsallake nan, an tsallake shikenan, an tsallake, ba za mu dawo ne. Sai ku yarda da qada'illahi wa qadarihi. Saboda haka babu abin da, babu sanda dan adam zai ji hutu sai in ya koma ga Allah bisa imani. Shi ma in ya koma ga Allah ba bisa hanya mai kyau ba, kaga hutu har gara ma duniya sai ta zama masa janna, kamar da ce ad-dunya sijnul mu'min wa jannatul kafir. Duniya kurkukun mu'mini ce, aljannar kafiri. Saboda duk wahala, duk azabar da zai sha a nan duniya bata kai wacce take jiran sa. Shi ko mu'mini duk wahala da zai sha a nan duniya, duk daɗin da zai sha a nan duniya, to bai kai daɗin da Allah subhanahu wataala ya masa tanadi a lahira ba. Wanda daga cikin magabata yana cewa kaifa yaluzzul aishu Man ya'lamu liman ya'lamu annahu yamut. Ya rayuwa za ta yi daɗi ga mutumin da ya san zai mutu? Wanda ya san zai mutu, ya zai ji daɗi? Wa kaifa yalidhu al'aisha man kana muqinan bi anna al-manaya baghtatan satu'ajilu? Wa kaifa yalidhu al'aisha man kana mu'minan ko muqinan bi anna ilaha al-khalqi la budda sa'ilu? Wanda daga cikin magabata yana cewa abu biyu ne suke hana shi jin daɗin rayuwarsa. Abu biyu: na farko, zai mutu. Na biyu, in ya mutu za a tashe shi a tambaye shi. Wannan abubuwa in ya tashi, hankalinsa tashi yake. Cewa za a yi mutumin da yake da yaƙinin cewa mutuwa za ta zo masa bagatatan ba tare da ya shirya mata ba, ya zai ji daɗi? Haka nan wanda ya tabbatar da cewa Ubangiji subhanahu wata'ala zai tambaye shi, ya zai ji daɗi? Ba zai ji daɗi ba. Haka jin daɗin mumini shine bayan ya koma ga Allah, Ubangiji subhanahu wata'ala ya masa sakayya, ya shiga aljanna. Sannan cewa as'aluka ladhatan nazari ila wajhik والشوق إلى لقائك بغير ضراء مضرة ولا فتنة مضلة. Ce ina roƙonka jin daɗin duba zuwa fuskarka, duba zuwa fuskarka da begen haɗuwa da kai ba tare da wata cuta mai cutarwa ba ko wata fitina mai ɓatarwa. Mafi jin daɗin abin da bawa zai dace da shi shine ka ce lokaci yayi kuma idan an ce ba za a dawo baya ba. Mafi jin daɗin abin da bawa zai mora a lahira shine ganin Ubangiji subhanahu wata'ala. Allah subhanahu wata'ala ya sa mu cikin waɗanda za su gan shi. Ubangiji subhanahu wata'ala ya sa mu yi rayuwa a nan mai daɗi, mai kyau, mu kuma koma ga Allah subhanahu wata'ala kyakkyawan ayyukanmu. Ubangiji ya karɓi ayyukanmu na alkhairi, ya yafe mana abin da muka yi na gazawa. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.